Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Albishir a gare ku mazauna Saudiyya, nesa ta zo kusa.
A yanzu haka Hajiya Mira tana garin Madina kuma ta zo muku da ingantattun magunguna.
Don haka masu buƙatar kayayyakinta kamar maganin gyaran breast na gari ko na ƙwaya wato na haɗiya namu na gargajiya sadidan, maganin ƙarin hips, maganin rage tumbi, maganin rage ƙiba, maganin sanyi sadidan na mata da na maza. Sannan akwai mu da sabulai da mayuka na gyaran jiki wanda ba sa bilicin da kuma mallakoki kamar su shu'umar humra mai kwaɗo da allura, mai kunama, har ma da wannan mallakar mai zafi wato mai sarinji da dai sauran mallakokin da ta saba tallata muku masu inganci. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar ta a lambar waya kamar haka: 07063614240.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya idan muke karanta muku littafin Wutar Ƙaiƙayi wallafar Sadiya Abdulrazak. A tunani na washe gari zai zo ya gan mu ya ji ko muna buƙatar wani abu ya bani kuɗin cefane, sai gashi bai zo ba, ko waya bai yi min ba. A haka har aka shafe sati ɗaya, wanda a ranar nake saka ran dawowarsa gidan, tunda a ƙa'ida sati ɗaya ake yi wa budurwa. Tun safe na yi kwalliyata ina jiransa, amma shiru har dare bai zo ba. Na kira shi muka gaisa, na tambaye shi shin me zan dafa. Ban saba tambayarsa ba, kawai saboda na tunasar da shi yau ya kamata ya dawo gidana ya fara rabon kwana. Sai ya ce min na dafa dukkan abin da na yi niyya. Na kashe wayar na yi girki na, shiru shiru bai dawo ba. Abincin rana ya tarar da na dare, nan ma shiru. Har na sake wanka na canza kwalliya. Ban ankara ba na ga ƙarfe 11 na dare ta yi, don haka na kira shi sai ya ki ɗagawa. Ƙarshe da na matsa da kiran ma sai wayar ta daina shiga. Da alama ya saka ni a blacklist. Saboda haka na haƙura na kwanta. Wani gefe na zuciyata yana haƙurƙurtar da ni da tuna min wane ne Salman tun kafin ya ƙara aure. Dama ya saba yi min haka. Idan na zargi yana gidan amaryarsa ban yi masa adalci ba. Wata zuciyar kuma tana faɗa min yana can. Sannan wanda ba shi da cikakken ilimin addini kai kwanan wata gidan wata ba zai zama komai a wajensa ba, musamman idan aka yi rashin sa'a ita ma amaryar babu ilimin. To ina ta ga lokacin zuwa Islamiyya, dama fa a tallan abinci suka haɗu. Tun daga ranar idan na kira wayarsa ba ta shiga, tun ina ɓoyewa har na faɗa wa mama. Ita ma ta kira shi bai ɗauka ba. Idan na waya na kira shi da ya ji murya ta sai ya katse kiran. Sai da aka yi sati 2 ban gan shi ba, babu ruwan shi da halin da muke ciki ni da ‘yarsa, babu ruwansa da kuɗin cefane. Sai dai ni na yi komai, dan ma gidanmu suna bani kayan amfani na abinci, duk da sun san ina da kuɗin siya. Saboda su kwantar min da hankali na yasa suke bani, sai ya zama na gida nake wani duk ranakun aiki, shi yasa kewar da kunci sai dare idan na keɓe suke damuna. A haka ne kuma wajen aikin da aka yi min ya lalace saboda kujiba kujibar da na dinga yi ta biki. Sannan ban wani huta ba na koma harkokina. Aka kwashe ni aka mayar asibiti. Aka dinga kiran wayar Salman har lokacin baya ɗaukar wayata da ta ‘yan uwana. Daga asibiti gidanmu aka wuce da ni bayan an ɗebo min kayan sakawata. Da ƙyar aka samu Salman ya waiwayo ni, ya zo gidan da kayan dubiya, ya dinga ba da haƙuri wai yanayin aiki ne ya riƙe shi. Murmushin takaici kawai na yi masa na ce akwai Allah, idan ya zalunce ni shine zai yi min sakayya. Haka na tattara na koma gidana, bai ce min komai ba game da rabon kwana. Ni ma kuma ban yi masa zancen ba. Muna zaune da daddare sai ga Na'ima ta kira shi. Ya ce mata waya aka yi masa, matarsa ce ba ta da lafiya sosai, yanzu ma suna asibiti. Na yi mamakin dalilin da zai saka ya yi mata ƙarya, amma dai ban ce masa komai ba. Hakan da ya yi ya tabbatar min tabbas duk tsawon wata ɗayan nan yana gidanta kuma a can yake kwana. Haka ya dinga bani kulawa da soyayya tun ina share shi har na saki jikina na barwa Allah komai. Yayi kwana 2 a gidana, ina saka ran ranar uku zai tafi gidan amarya, sai na ga ba shi da niyya. Da daddare yana shirin kwanciya na ce, bawan Allah, lafiya kuwa? Na yi zaton yau zaka bar gidan nan ko? Ko da yake ban san yadda ka tsara kwanakin rabon kwanar ba. Ya ce to baki ga ita wata ɗaya ne a gidanta ba? Menene idan na fi kwana 2 a nan gidan? Na ce a'a, wannan ba tsari ba ne. Gaskiya ba za a yi wannan jahilcin da ni ba. Ka fito kawai ka ce kwana kaza za ka dinga yi a kowanne gida. Ya ce kwana biyu ne.
Na ce to tashi ka tafi. Wata ɗaya da kai a gidanta kar ya dame ka dan na bar ku da Allah. Yayi kamar bai ji ni ba, yayi kwanciyarsa. Ni kuwa na ɗauki ‘yata na koma falo na yi mana shimfiɗa. Sai da muka yi kwana 3 muna yin haka sannan ya bar gidan. To daga nan ne kuma sai yake yin kwana bibbiyu. Da farko idan ya tafi aikin kwana a ranar girki na, sai zuciyata ta dinga ɗarsa min gidan amaryar ya tafi ya kai mata kwana na. Wata zuciyar kuma tana tunasar da ni dama can ya saba bari na tun kafin amarya. Saboda haka nake barin shi da gaske yana wajen aiki. Sai na samu nutsuwa da salama. Ni dai na saka wa raina idan sun cuce ni su je su da Allah. A haka har tafiyar mu da amarya ta fara miƙawa, bai taɓa kawo ta gidana ba. Haka ni ma ban taɓa zuwa gidanta ba. Tunda babu wanda ya kawo ta ya ce min gata a matsayina na uwar gidanta. Sai ma ji da na yi wai babarta ta gargaɗe ta akan babu ita babu ni, kar ta sake ta je gidana ko da wasa. Ni kuma a tunanina tunda har aka riga da aka yi auren ai an zama ɗaya. Na san za ta haihu, ba zan so kan 'ya'yanmu ya taso a rabe ba. Ina so su yi zumunci sosai duk da ba a gida ɗaya muke ba. Sai na fara tunanin tunda ni ce babba, ni ce ya dace na jata a jikina na fahimtar da ita hakan. Na danne zuciyata na samu lambarta. Rana ɗaya na kira ta ta ɗaga da sallama, na amsa muka gaisa ta ce wace ce? Na ce mata maman Sabrin ce. Ta ɗan yi jim kafin ta ce oke, ya gida ya Sabrin? Na ce lafiya ƙalau, ya amarci? Ta ce alhamdulillah. Na ce dama kira na yi mu gaisa, na ga ko lambar juna ba mu da ita, kuma yanzu an riga da an zama ɗaya. Ya kamata mu dinga gaisawa ko dan 'ya'yanmu su taso cikin zumunci da ƙaunar juna. Ta ce haka ne, na gode sosai, insha Allah zan yi saving. Na ce yauwa sai an jima, na ajiye wayar. Ina jin daɗi a zuciyata, babu abin da ya fi zaman lafiya daɗi. Tun daga nan sai muke gaisawa lokaci bayan lokaci. To dama bayan ƙaramar sallah aka yi auren nasu, saboda haka babu jimawa babbar sallah ta zo. Tun da na yi aure, kasuwancin nan nawa ya fara albarka, duk sallah sai na sayi rago na bawa babana, duk da shi ma yana yanka sa da ragon. Ina yi ne don samun albarkar iyaye, shi kuma Salman rago ɗaya yake yankawa babba. To wannan sallar da muka zama biyu, na yi zaton kowace nata zai yanka mata. Ko da na tuntuɓe shi da zancen sai ya ce ɗaya zai yanka sai mu raba. Saboda haka ni da na tashi sayan ragon baba wanda na saba siya sai na sayi guda biyu, na bashi ɗaya na ɗauki ɗaya. Sai ana gobe sallah nake faɗa wa Salman ɗin ni ma zan yi layyar. Ya ce masha Allah hajiya ta, Allah ya ƙara arziki. Na ce amin. Yanzu ya za a yi da rabon naman? Ɗanye za ka raba mana koko? Ya ce duk yanda kika ce dai. Na ce to ina ganin kawai ka kawo ta nan sai mu yi aikin tare a raba soyayye ko? Ya ce babu damuwa. Ana yi gobe sallah da kuma ranar sallah a ƙa'ida a gidana yake da kwana. Sai ya ce min yana da aikin kwana a ranar da yamma ya tafi. Ya saba kai ni masallacin Idi tare da tawagata ta 'yan barikinmu. A wannan karan da na kira shi na ce masa mun shirya, sai ya ce min shi ma ba zuwa zai yi ba saboda yana wajen aiki. Don haka muka hau a daidaita sahu muka tafi. Ana ta farin ciki, ban kawo zargin komai a raina ba. Har zuciyata na yarda yana wajen aikin da gaske. Sai da muka je masallacin Idin mun zo shiga sai gashi a babur da amarya. Amma ajiye motar a babur aka zo saboda soyayyar tafi armashi. Wannan karan ban hana zuciyata zargin a gidanta ya kwana ba. Kallo ɗaya na yi musu na kau da kaina, ƙirjina yana ta bugawa. Yara da ba hankali ba sai ƙara faɗa min suke ga baban Sabrin can ya wuce. Abin ya yi mani ɗaci sosai har na kasa jurewa sai da na yi hawaye. Haka muka yi sallah muka koma gida. Ban sake bari idona ya kai kansu ba. Ban san ma ina ta zauna ta yi sallar ba. Ana sakowa daga masallaci sai gashi ban yi masa magana ba, na nuna kamar ban gansu ba. Shi ma ya basar. Ya zo da mahauci aka yanka raguna sannan ya je ya ɗauko ta. Kafin ta zo na cire kayana na sanya skirt ɗina iya gwiwa da 'yar t-shirt don dama idan zan yi aiki haka nake yi. Suka shigo muka gaisa tana ta satar kallo na. Fuskar nan tata babu yabo babu fallasa. Na ji daɗi da yi mata bayani da kansa. Ya ce mata kin ga raguna guda biyu ne, ita ce ta sayi guda ɗaya ta yi layyarta, ɗayan ne nawa wanda za a raba shi idan an soya. Ta ɗan yi jim sannan ta ce to kamar an yi mata dole. Ya bani kuɗin kayan cefane ya tafi. Muka fito muka hau aiki. Zama ne na kurame, aikin kawai muke yi babu hira. Ta ki sakewa ko hijabi bata cire ba. A yau nake so mu gama aikin, don haka na yi waya gida na ce a turo min wata ta taya ni. Aka turo min ƙannena Abdul da wata yarinya 'yar gidanmu, ita ma sa'arsa ce. Suka shigo suka gaishe ta. Sai na ba su nawa ragon suna yankawa, ni kuma muka ci gaba da aikin na Salman da ita. Cikin son shaƙa mata na ce an yanka ragon baba na waje na kuwa? Abdul ya ce shi aka fara yankawa sannan aka yanka san. Halima ta ce wallahi anti Zinatu ɗazun nan da baba yana miki godiya kamar zai yi kuka. Ya ce duk shekara ba kya gajiya, Allah ya sa albarka ya ƙara muku zaman lafiya da mijinki. Na yi murmushi na ce Allah sarki babana. To idan kana samu baka faranta wa iyayenka ba ai kaya asara. Haka muka dinga aiki da muka gama yankawa sai suya. Duk.
Ita ce ma a gaban wutar tana ta fifitawa. Sannan ta share gidan tsaf. Ni ko daban na soya nawa na kai ɗaki na na ajiye, na Salman kuma na kai falo na ajiye. An gama da kayan ciki, saura kuma suyar nama gobe. Na shiga wanka na canza kaya, na shafa arniyar humrata. Tuni kamshi ya turnike gidan. Na ce mata ta yi wanka, ta ce sai ta koma gida. Naman ma sai da na ce ta dinga ci tukunna, sannan ta ɗanɗana. Sai na lura kamar ma ita babu ruwanta, kawai rashin dace da mahaifiyar ƙwarai ne ya hana mu haɗa kanmu mu zama ɗaya. Bayan isha'i ya dawo, na kawo masa abinci, lokacin ƙannena sun tafi. Ya ci, muna ta hira, ita ma yana janta da hira, sai dai ta ki cewa komai. Ko da ya gama ya tashi zai tafi, ita ma ta tashi tana ɗaukar jakarta. Ya ce, "Na'ima, ai a nan ya kamata ki kwana. Kin ga gobe sai a raba. Ni sauri nake yi, zan tafi aikin kwana." Nan take na ga yanayin fuskar ta ya canza. Ta koma ta zauna jabar ta ɓata rai. Na bi shi a zaure muka tsaya ina jin sa da hira. Dan ina so ta ga mun ɗan daɗe da shi. Ta san ni ma yana bani kulawar da gaba ɗaya. Dan ta san ni ma yana bani kulawar ba gaba ɗaya ne baya so na ba. Ko da zai tafi ya leƙo ya sake yi mata sallama, sai ita ma ta tashi ta bi shi. Babu jimawa suka dawo. Yana dariya ya ce, "To Zinatu, kin ji fa Na'ima ta ce wai ba za ta kwana a gidanki ba." Sai ta kalle shi da sauri, da alama dai bata yi zaton zai faɗa mun ba. Na yi dariya na ce, "Don Allah dai ka rarrashe ta mana, abu na rana ɗaya kuma ai duk an zama ɗaya. Wallahi Na'ima ba komai ba ne don kin kwana a nan ɗin. Gidan mijinki ai naki ne ko?" Salman ya ce, "Ato ni ma dai haka na gani." Aka kira shi a waya ya ɗaga yana cewa, "Ni sai da safen ku." Ya fita, na je na rufe ƙofar, na dawo na shiga ɗaki na ƙara gyara gado. Na ce ta je ta kwanta. Duk da bata sake ba haka muka kwana tare. Washe gari na yi mana abin karyawa muka ci, muka ci gaba da aiki. Ko da ya dawo a gabansa na raba ta ɗauki nata. Na kai mana namu ɗaki ya mayar da ita gida. Har raina na ji daɗin kwanan da ta yi, muka gama komai lafiya. Wallahi na so na ja Na'ima a jikina mu dinga zumunci sosai tamkar ba kishiyoyi ba, har ma mu zama abin kwatance. Ashe ashe zuwan nan da ta yi da babar ta ji labari ba ƙaramar tijara ta yi mata ba, ta dinga yi mata faɗa sosai da nuna mata kishiya ba a bar yarda ba ce. Ta gargaɗe ta sosai akan kar ta sake ƙafarta ta ƙara taka gidana ko me ake yi kuwa babu ni babu ita. Wannan maganar daga maƙotan su Na'ima aka bani labarinta. Ni kuwa da na faɗa wa mama yadda muka yi aiki da Na'ima har da kwana, wallahi daɗi ta ji sosai. Ta dinga cewa Allah ya sa mu ɗore a haka. Ta nuna min zaman lafiya yana da daɗi kuma kishiya ‘yar uwa ce. Ni da Na'ima ba a san gawar fari ba. Idan na kwanta na mutu kuma aka ce Na'ima ce za ta riƙe Sabrin, ya nake tunanin za ta riƙe ta da amana idan babu mutunci a tsakaninmu? Ta yi ta min nasiha, tana jaddada min mu haɗa kanmu, amma na ja girmana. Duk da na ji maganganun da babar Na'ima ta yi ban karaya ba, tunda na ga ita kamar tana da zuciya mai kyau. Don haka na kira ta na yi mata bangajiya, kuma ranar 3 ga sallah na yi wa Sabrin kwalliya na tura ta gidanta ta wuni. Ta dawo da tsarabar su biskit da alawa har da barka da sallah. Daga nan nake aika mata Sabrin tana wuni, in dai ta je sai ta dawo da sabon kitson ta kuwa, don ta iya kitso sosai, amma ni dai ban taɓa zuwa gidanta ba, haka ita ma bata sake dawowa gidana ba. Haka zaman namu ya ci gaba da gudana. Bayan wasu watanni na samu wani cikin, sai dai ya zo min da yanayin ciwon mara ba kamar na farko ba, saboda matsalar take tattare da ni ta fibroid. Har lokacin ban rabu da shi ba, dan bayan an cire shi ya sake fitowa. Zamana da Salman ya ɗauki sabon salo, yanzu abin nasa ya ta'azzara sosai. Nakan yi sati 2 ma ban gan shi ba, sai dai na dinga ci da kaina idan kayan abincin sun ƙare. Idan ya dawo na tare shi da ƙorafi, sai ya ɗauki gaba da ni, ko ma ya kuma tafiya tun a ranar. Sai ya zamana ni har mantawa ma nake yi ko yaushe ne ranakun kwana na, yaushe ne na kishiyata, sai da na gan shi kawai. Abin yana matuƙar damuna. Wayarsa ma sai na yi sati ina kira ba ta shiga, tunda ya saba blocking ɗina. Don haka na jingine shi a gefe kawai na ci gaba da laulayina, ina kuma kasuwanci na. Zancen fita kasuwa ko wata unguwa kam tana nan ba shi da matsala, babu ruwansa da kulle. Wani lokacin ma yana gida sai ya aike ni kasuwar 'yan kora ya ce na je na yo mana cefane. Shi yasa bana samun matsala ta ɓangaren kasuwanci na, kuma Allah ya dafa min ina ganin buɗi sosai. Komai mutum yake so ina iya ɗauko masa bashi, daga baya ya bani kuɗin. Yawanci mazan barikin mu duk muna harkar bashi da su, da kuma malaman makarantar da nake koyarwa. Wata rana da daddare daga ni sai Sabrin a gida, ciwon mara ya taso ni. Dama na saba, don haka magani kawai na sha na kwanta ina ta juyi. Sai dai daga baya na fahimci wannan ciwon ba irin wanda na saba ba ne. Ya fi min kama da ciwon naƙuda. Ban gama tantancewa ba kuwa na ji abu na fita daga jikina. Ina haskawa na ga jini, hankalina ya tashi. Na kuma tabbatar da cikin jikina zai zube. Na ɗauki waya na kira Salman, na yi sa'a ta shiga, sai da na yi kira uku sannan ya ɗauka. Ya ce, "Zinatu, ya kuke, ya gidan?" Takaici ne ya rufe ni, tunawa da yau kwana 5 kenan bai leƙo gidan ba. Kenan ma yana sane da ni da Ta? Tunda har yake tambayar ya muke, idan yana so ya ji lafiyar mu da gaske, me ya hana shi ya ɗauki waya ya kira ni ko da ba zai zo gidan ba? Yanzu ba wannan ne a gabana ba, ta lafiyata da abin da ke ciki na nake, wanda bana tunanin ya kai wata 2, dan Salman ɗin ma bai san da shi ba. Na ce ba ni da lafiya, mara ta ciwo take yi, kuma ina zubar da jini. Ina tunanin cikin jikina ne zai zube. Ya ce ciki kuma? Na ce masa eh. Ya ce yanzu ni kuma ina wajen aiki wallahi. Babu damar na ce zan zo gidan, ki tafi asibiti. Zuciyata ta zo wuya kamar zan yi amanta saboda takaici. Da tafi asibiti ni kaɗai ina cikin halin ciwo ga kuma ya ƙarama. Na ce haba Salman, ta yaya zan tafi asibiti ni kaɗai ga yarinya kuma a wannan daren? Duk aikin da kake yi idan ka faɗa musu uzurinka ai za su karɓa. Rashin lafiya ai ya kori komai. Ya ce to gani nan zuwa. Na katse kiran, na sako daga gadon don gyara jikina yayin da ciwon ya sake yin gaba ya turnuƙe ni. Na duka a ƙasa ina salati da kuka. Da ya ɗan lafa na tafi ban ɗaki don gyara jikina. A nan fa ya kama ni gadan-gadan. Ban fito daga ban ɗakin nan ba sai da halittar ɗan ko ‘yar ya fito daga cikina. Na gyara kaina ina ta karkarwa, na dawo na gyara ɗakin, na kwanta ina hawaye. Na ɗauki lokaci ina kuka, ban ji dawar Salman ba ko waya bai yi min ba. Kamar na sake kiransa na faɗa masa magana mara daɗi. Na ce masa burinsa ya cika, cikin ya zube. Sai kuma na ga idan ma na yi hakan kamar ban yi zuciya ba. Na ƙyale shi kawai don na ga iya gudun ruwansa. Na ga sanda zai zo, na ji uzurin da zai bani. Da ƙyar bacci ya ɗauke ni mai cike da ƙunci da damuwa. Washe gari da safe na kira mama na faɗa mata na yi ɓari, na kuma faɗa mata yadda muka yi da Salman, har yanzu bai zo ya ganni ba. Ta ce na taho gida. Na tafi, ta dafa min ruwa mai zafi na yi wanka, ta haɗa min abun karyawa na ci na ƙoshi, sannan muka tafi asibiti. Nan aka duba ni aka tabbatar da cikina ya gama fita duka. Suka rubuta min magunguna muka saya duka muka koma gida. Na sha magani na kwanta, bacci ya ɗauke ni. Na yi zaton da na farka za a ce Salman ya zo ina bacci. A tunanina idan ma jiya ba a karɓo uzurinsa ba a wajen aiki, ai yanzu tun da gari ya waye abu na farko da zai yi shine ya zo gida ya ga halin da nake ciki. Idan kuwa ya je gida ya tarar bana nan, zai kira ni a waya. Ko kuma ya zo gidanmu ya ji halin da nake ciki. Da na tashi na duba wayata na ga bai kira ni ba. Na tambayi kanwata ya zo, ta ce a'a. Haka na wuni ina jin kunci a zuciyata. Abu ɗaya dai na tsayar a raina shine na gaji da halin Salman, na gaji da zama da shi, haƙurina ya ƙare. Na yi ƙarama da ɗaukar wannan rayuwar. Tun ina amarya nake jure matsalolinsa. Yanzu haihuwa ta ɗaya da shi babu ruwansa. Zai yi tafiyarsa ya bar mu da ‘yarsa, ko me zai faru a gidan bai dame shi ba. Ga neman mata da yake yi, wanda wannan mabayyani ne. Ina yawan ji ana cewa zina bashi ce. Wallahi ina tsoron biyan bashin ya biyo ta kan ‘yata wacce bata ji ba bata gani ba. San bashi da lokaci na, bashi da lokacin ɗiyarsa. Yanzu wannan ne miji wanda ya kamata a ce na tara zuri'a mai yawa da shi kuwa? Nan gaba ko Sabarin idan ta girma ta fara hankali, ta fahimci babanta baya yawan zuwa gida, baya ba mu cikakkiyar kulawa, a wani kalar uba za ta kalle shi? Yanzu wa ya san ranar da zai shiryu ya gama wannan yawace yawacen nasa? Ina tsoron ya ɗauko wani ciwon ya shafa min. Ina da ƙuruciyata, ina da kyauna da farin jini a wajen maza, wanda hakan ya sa na fara tunanin ko na rabu da Salman ba zan sha wahalar samun wani mijin ba. Jikina na bani nan gaba zan samu rayuwar aure mai inganci mai cike da farin ciki. Zan haifi 'ya'ya na gari wanda za mu haɗu ni da mahaifinsu mu ba su tarbiyyar da za mu yi alfahari da su. Na yarda da wannan tunanin nawa sosai, don haka a hankali na dinga tuna rashin kyautatawarsa a gare ni. Sai tsanarsa ta fara lulluɓe soyayyarsa da baƙin mayafin da bani da fitilar da zan haska na ganta, ballantana na tuna alkhairinsa a gare ni. A wannan lokacin na fara tunanin lokaci yayi da ya kamata a ce na samar wa sauran rayuwata ‘yanci ta hanyar rabuwa da Salman gaba ɗaya, wato na nemi ya sake ni, na san da cewar zaman kaina nake yi da hujja a maimakon wannan auren na je kana yi ka da muke yi. Kwana na uku a gida Salman bai zo ba, bai kuma kira ni a waya ba, haka ni ma ban sake kiransa ba. Na tattara na koma gidan, washe garin ranar da na koma sai gashi ya zo da cefanansa, uban kayan miya ne da kaji da kayan abinci masu yawa. Karan farko da na ji haushin wannan cefanen nasa mai yawa, na fara tunanin to me ya mayar da ni ne kenan, wannan toshar baki ce yake bani a fakaice saboda ya raina wayona. Duk yanda ya ja ni da hira san ban bari ya ga haƙorina ba, ban kula kayan da ya kawo ba, suna nan inda ya bar su a tsakar gida. Ko da ya ga ba zan kula shi ba sai ya kama kansa ya je ya yi wanka, yana shiryawa na shiga ɗakin na same shi. Tsayawa na yi na haɗe hannuwa na a ƙirji ina kallon sa, ya yi kamar bai ganni ba har ya gama shiryawa ya zo zai fita, na tare bakin ƙofar, ya ce zan wuce, na ce ba za ka wuce ba, ka koma ka zauna mu yi magana. Ya zauna a bakin gado, ni kuma na bar bakin ƙofar na ce Salman, ran nan na kira ka a waya na faɗa maka halin da nake ciki na ciwo, cikin jikina zai zube, amma baka zo ka bani kulawa ba a matsayinka na wanda yake.
Dolansa. Za ka saka ƙafa ka bar gidan nan sai sanda ka boshi iskar ka sannan kake dawowa inda nake. Babu ruwanka da rabon kwana, kawai duk yadda ranka ya saƙa maka haka kake yi. To gaskiya na gaji. Ko akuya mutum yake kiwo akwai buƙatar kullum a dinga duba ta, ana gyara mata makwanci da kuma bata abinci akai-akai. Ni na rasa me yasa ka ajiye ni a gidan nan. Na yi zaton isar ka ne bana yi, shi yasa ka ƙara aure. Bayan aure zaka nutsu ka daina bin mata, sai gashi ma sai abin da ya ƙara gaba. To gaskiya ba zan jure ba. Na iya ƙoƙari na, Allah ya gani na gaza, saboda haka ina nema wa rayuwata canji. A yau ina roƙonka da ka sake ni, ka sawwaƙe min, ka sallame ni don girman Allah, ka bani ‘yancin kaina wanda zai bani damar gina sabuwar rayuwar da nake so, kamar yadda kake taka rayuwar kai ma yadda kake so. Tunda na fara maganar kansa a ƙasa yake kamar baya sauraro na, sai da na zo kan kalmomin rabuwa sannan ya ɗago ya zuba min ido. Bayan na gama kawai tsayawa yana kallo na bai ce min komai ba. Na ce da kai nake magana, wallahi sai ka sake ni saboda na gaji. Sai yayi guntun murmushi ya tashi zai fita, na ki matsawa. Ya ce ki matsa na wuce, na ce babu inda zaka je sai ka sallame ni. Sai ya raba ni ya wuce yayi ficewarsa. Na zauna a inda ya tashi na fara kuka, dan da gaske rabuwar nake so har zuciyata. Na yi kuka mai isata, na bawa kaina haƙuri, na tashi na kama hannun ‘yata na tafi gidan Hajiya Hadiza ko zan ji sauƙi a zuciyata. Tana gani na ta san ba lafiya ba, ta ja ni ɗaki muka gaisa ta ce, Maman Sabrin lafiya kuwa? Na ce lafiya ƙalau. Ta ce ba dai ƙalau ba. Daga ganin idon ki kin ci kuka, sai wani kukan ya zo min na ce, ya ƙi saki na, bai ce komai ba. Wallahi na gaji da irin wannan rayuwar, ba zan iya jurewa ba. Ta ce haba Maman Sabrin, ke da me ya kai ki neman saki? Kowa haƙuri yake yi, zai yi wuya ki ga mace a gidan aure ba ta da wata damuwa. Ai zaman auren kenan. Shi yasa duk wanda ya ji zaki yi aure yake ce miki aje a yi ta haƙuri. Dalilin wannan haƙurin ake cinye jarrabawa take kai mace aljanna. Sai dai jarrabawar ta bambanta amma kowa da tasa. Wata Allah ya jarabce ta da mijin, wata da 'ya'yan da ta haifa, wata kuma da uwar mijin ko danginsa, wata kuma duka babu wannan, sai Allah ya jarabce ta da rashin haihuwa ko kuma rashin lafiya ta ɓangaren ta ko ta wajen mijin wanda zai zame musu cikas a gidan aurensu. Wata kuma ga miji na gari, danginsa na gari, tana haihuwar 'ya'ya na gari, lafiyarsu ƙalau ita da mijin, sai dai kuma abin da za su ci ma gagararsu yake yi. Wata kuwa idan ta faɗa miki matsalarta, wallahi sai ki ce ƙarya ne ba zai faru ba. To ki ƙara haƙuri, ki yi ƙoƙari ki cinye jarrabawarki. Insha Allahu komai zai wuce ki kamar ba a yi ba. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.